Auzu billahi samiul alim min shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mu'id. Amma ba'd, yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sallah babba, sallah ta Idil Adha. Muna fatan sadaukar wanda muka yi na layya da sauran ayyuka na ibada da muka yi a cikin wannan wata mai albarka, Allah ta'ala ya sa ya zama karɓaɓɓe. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah kuma ya sanya mu cikin waɗanda yake yi rahama, yake sarkawa arziki, yake ba su lafiya a wannan wata. A yau yan uwa masu daraja, muna son mu kawo muku sirri ko in ce fa'ida ta la ilaha illallah wajen matsaloli da muke fuskanta na zamantakewa. A misali, matsalan da mutum ke fuskanta tsakanin mata da miji, ya zama cewa wani lokaci sai ga akwai ƙarancin soyayya tsakaninka da matanka, ba ta son ka, tana son ta bar gidanka ta je ta sake wani aure. Ko kuma a'a, mata miji ne ya yadda ita, ya ajiye ta gefe, yana ta harkokinsa, ya manta da ita, ya ba ta haƙoƙinta. Ko tsakanin uwa da uba, ko tsakanin ɗa da uwa, ko dai tsakanin wannan da wancan, ko tsakanin wato waɗanda suke son su ƙulla aure a tsakaninsu, ma'ana saurayi da budurwa, ana soyayya, amma sai mutum ya fuskanci ɗaya daga cikin masoyan ya fuskanci ƙila budurwan ta daina son shi, ta ga wanda ya fi shi, ko a'a ita ce sauran ya juya mata baya, yana son ya koma ga wata bayan ta riga ta sa rai akan cewa ita ta samu miji na gari. To ya za a yi soyayya ta dawo ta ɗamfaru tsakaninsu? Na sha faɗa mana cewa shi soyayya nan daga Allah ne, Allah ta'ala yake ƙulla soyayya. Sannan kuma akwai wasu abubuwa na ɗabi'a waɗanda labudda idan kana son soyayya ya kamata ka lazamce su. Daga ciki, kamar yadda muka na faɗa a bidiyoyin da muka yi a baya, akwai tsafta, akwai kyautatawa. Mun kawo ayoyi da dama akan wannan. Tsafta da bayyanar da ado yana sa kowa ma ya so ka, ba saurayi da budurwa ba kurun, ko kuma budurwa da saurayi ba. Haka kuma abin da ya shafi haƙuri da kuma kawar da kai akan wasu kurakurai da aibobi, shi ma yana taimakawa. Wa'annan suna da muhimmanci, da kuma kyautatawa. Idan kana soyayya da mutum, ka kyautata mai a maganganu, ka kyautata mai wajen masa alkhairi. Akwai hadisi daga manzo sallallahu alaihi wa sallam da ke cewa an ƙawata zukata da son mai kyautata musu. Idan kana kyautata mai wadda kake nema da aure ko matanka, tabbas za a samu soyayya. Ko kana kyautata ma 'ya'yanka, ko a'a 'ya'ya na kyautata ma iyayensu. Saboda haka idan ana samun matsala a zamantakewa, ɓangaren rashin soyayya, ko ana yawan samun fada, ko ana yawan samun saɓani, to ku daure ku saurari wannan bidiyo daga farko har ƙarshe domin ku ji fa'idan da za mu gaya maku ta la ilaha illallah wajen komai ya koma normal, a samu soyayya mai ƙarfi da kyautata ma juna da fahimtar juna. Amma kafin nan, ɗan uwa masu daraja, muna roƙon arzikinku da ku duba da ƙasan wannan bidiyo, za ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu, wato kenan in ba ku mana subscribe ba, sai ku danna alaman subscribe. Sannan ku za ku ga alaman ƙararrawa ya fito, sai ku danna wannan alaman ƙararrawa inda aka rubuta all, ku danna shi. Wannan zai ba ku dama duk sanda muka sa wani bidiyo mai amfani, shin addu'a ne ko wani abu da ya shafi lafiyanku, za ku same shi da gaggawa. A har wa yau, kar ku manta ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu sosai. Ku yi sharing bidiyo saboda akwai waɗanda suke fuskantar irin waɗannan matsaloli din, ba su san yadda za su warware shi ba. Wasu sai sun je wajen bokaye da masu sihiri sun yi abubuwa da suka saba ma Allah, wasu sai sun je su an yi zina da su sannan su kai ga wannan biyan buƙata. To ga sirri da za ka yi amfani da shi na sunan Allah daga cikin manya-manyan sunayen Allah, wato Ismullahi azam. Kowa ya sani la ilaha illallah tana ciki, saboda ita ce kalma da babu wanda zai zama musulmi sai ya furta ta. Kuma in ka duba wani daga cikin sirrin la ilaha illallah, akwai ismul jalala, akwai Allah, wanda so da yawa idan mutum na neman arziki misali, ai ba zai ce ya ƙabilo ba ko ya muktadiru ba, kila sai dai ya ce ya fattahu ko ya razzaku. To amma me yasa shi ya Allah ko kuma Allah, ko arziki kake nema ko me kake nema, zaka iya roƙon Allah da shi, saboda shi ne ismul jalala, shi ne sunan da tun kafin duk addinai sun yarda da Allah. To.
Allah ta'ala ya taimake mu. Wato abin da nake so in ce shine la ilaha illallah tana da sirri babba, wanda na farko tana ƙara ƙarfafa wahadaniya, kaɗaitakan Allah, cewa babu wani ubangiji, babu inda za ka kai kuka, babu wani abin bautawa, babu wanda za a dogara gare shi, babu wanda za a sawalta al'amarinsa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ita ce sunan da aka haɗa ta da shaida, wanda aka haɗa ta da shaidawa da manzancin manzan Allah, wanda baka iya rabe Allah da manzansa. Kenan duk wanda Allah ya kulla ma ya kulla soyayya ta hanyar, duk wanda ya kulla soyayya ta hanyar wannan kalman, babu wanda ya isa ya raba su. Duk shirka mai shirka, duk makirci mai makirci, saboda inna kai da shaitana kana da'ifa, makircin shaidan mai rauni ne. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, ya ake wannan fa'ida? Na san kowa zai ji yadda ake wannan fa'idan. Shine wanda yake son soyayya a wajen kowaye, yake son ya samu ƙauna na juna da ɗan faruwa da girmama juna, to zai yi wuridin wannan kalman ta la ilaha illallah kafa 10,000. Karka ce yayi yawa, ka duba irin matsalolin da ake fuskanta idan babu soyayya. Shi ya kamata ka duba da irin abubuwan da ke faruwa idan aka samu ƙarancin soyayya, wanda yana tarwatsa zuriya, yana tarwatsa gina. Saboda haka ka daure, kuma ba so ɗaya ba, ka yi ta yin wannan wuridin la ilaha illallah, la ilaha illallah 10,000. Kuma ana son a yi zama ɗaya ne ba tare da kayi magana da kowa ba. Ma'ana za ka samu wani wuri keɓantacce, walau dai masallaci ko kuma wani ɓangare inda kake sallah a ɗakin ka, wanda babu wanda zai ma magana. Kuma kowane lokaci za a iya yi, ba ayyana lokaci ba, a ayyana rana ba. Sai dai misali babu laifi wani lokaci kai na iya zaɓen wasu lokuta masu da ake karɓan addu'a, wanda a bidiyon mu na gaba za mu zo mu gaya muku lokutuka da aka fi karɓan addu'a, wa'inda ake cewa misali ana buɗe ƙofan sama ana karɓan addu'a, misali kamar lokacin da ake ruwan sama, kamar lokacin tsakiyar dare, kamar lokaci kaza, lokaci kaza, dai duk wasu mun san su. To ala ayi halin, a ita wannan fa'idan za ka yi ta 10,000 ne, aƙalla ka yi sati ɗaya kana yi. Idan baka da ikon yin sati ɗaya, to ka yi so ɗaya, ka kuma roƙi Allah, ka gaya ma Allah cewa Allah ga buƙata na, na kawo ta wurinka, kai kaɗai nake son ka biya man ita, kuma ina son ka ƙulla soyayya tsakanina da wani, ka faɗi wanda kake son ka ya soka, ko ka faɗi wanda kake son ka mallaka. Bayan ka yi wannan la ilaha illallah 10,000, wata ran kana iya maimaita ko ka ɗauke ta kana yi a jere na tsayin sati ɗaya. Bayan ka yi, ka roƙi Allah, to ana so kuma duk bayan sallan asuba, duk bayan sallan asuba ka karanta suratul inshira, wato alam na sharha kenan zuwa ƙarshe, alam na sharha laka sadarak har zuwa ƙarshe, a ƙafa 17 bayan sallah asuba. Shi ma za ka ɗan ɗauki lokaci kana yi, insha Allah komai zai koma normal. Idan da babu soyayya za a samu soyayya, idan da ana samun rikici a cikin gida tsakanin yara ko tsakanin mata da yawa, komai zai koma normal da izinin Allah. Ka jarabta, kakkai kokonto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku kasance cikin ƙoshin lafiya, ku kasance da wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV.